Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel mai albarka Tabaraki Online TV. Channel ce da take kawo muku sirrika domin neman addu'ar mutanen kirki. Wannan sirri da muke tafa da shi, ‘yan uwa, a dangane da sirri ne na buɗewa harkoki ga wanda ya kasance yana sana'a harkokinsa sun tsaya masa, ko kuma kana buƙatar ka samu manyan kuɗaɗe, ko kuma wanda harka ta matsala aure, rashin kuɗi na wanda za ka yi aure ya damu al'amuranka, ko kuma wanda yake gidan haya yake so ya samu ya biya kuɗin hayarsa, ko kuma wanda yake cikin wata damuwa yake so Allah ya taimake shi ya warware da matsalolin da suke damunsa, ko wanda hidima ta aure ko ta ginin gida ko wata matsala ta rayuwa wadda ta addabi mutum amma matsalar ta danganci ta kuɗi, ko kuma wanda yake cikin wata damuwa yana cikin wani hali yake neman mafita. To insha Allahu a yi wannan aiki za a sami biyan buƙata da yarda Allah. Farko abin da ake so, za ka yi sallah nafila raka'a biyu. Bayan ka idar, za ka yi miftahul amal, za ka yi istighfar 100, salatin annabi 100, hailala 100. Sannan za ka zo ka yi wuridi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, za ka yi wuridinta ƙafa 1000. Bayan nan za ka zo ka karanta izawaka ƙafa 11. Bayan nan bayan ka gama wannan, sai ka ɗaga hannu sai ka roƙi Allah buƙatunka a yanayin da kake ciki, Allah ya kama mafita. To wannan aiki ana so za ka yawaita yin sa, ka yi shi kamar sati guda. Insha Allahu Allah zai kama mafita, za ka samu yayewa a dukkanin damuwar da take damunka. Ko da kuwa harkokinka ne suka tsaya gabaki ɗaya, kana neman kuɗi ko buɗi, ko ka shiga cikin wani mawuyacin hali na rayuwa, to insha Allahu za ka iya yin wannan aiki kuma za ka samu biyan buƙata. Domin wannan sirri da kuke gani mujarrabi ne, an gwada shi an samu biyan buƙata. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a aikata wannan, saboda yanayin rayuwa za ka ga mutum damuwa ta dame shi, ba shi da kuɗi, yana so ya samu waraka a bisa harkokinsa ko kuma buƙatunsa, musamman buƙatu na rayuwa. To wannan aiki kamar yadda muka gaya muku, ku daure ku aikata shi, za ku samu biyan buƙata da yarda Allah. Sannan kuma ana yin wuridi na ƙul huwallahu ƙafa 100 ba ɗaya, ƙafa 100 ba ɗaya. Bayan an yi sallah shi ma nafila raka'a biyu, sai a roƙi Allah buƙata, ka ɗaga hannu ka ce Allah Ubangiji ka buɗa min al'amurana ko kuma ka bani abin da nake buƙata a kai. Shi ma wannan insha Allahu za a samu yayewa, za a samu biyan buƙata. To amma kar ku manta fa, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da wannan muke ce muku jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.